Addinin Musulunci mai sauƙi ne, an riga an gaya mana komai tun kafin a haife mu, tun kan a san za a haife mu. Tarbiyya sai kai za ka gyara tarbiyya yayanka. Yau idan muka waɗi muka mutu, kawai sai a kira
ko da yaushe cikin rigingimu, nan an yi can, an yi can, an yi can, kullun zina, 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 zina ta zama
Na da ƙirji, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Kuna ji na ko?
Kirka shi. Gwamnatin Kano ta bayyana matsayinta akan batun wasu waƙoƙi da wasu mawaƙa suka yi guda uku, Ado Gwanja, Safara'u da Mr. Popoto, wanda suka janyo cece-kuce sosai a kafofin sada zumunta. Kamar yadda kuka sani dai, a cikin kwanakin nan ne ake tattauna batu akan wasu waƙoƙi da wasu mawaƙa suke saki, wanda rahotanni suke bayyana cewa waƙoƙin sun karya doka a hukumance da kuma saɓawa al'adun Hausa Fulani. Sai dai wani rahoto da muka samu daga shafin Fim Magazine sun bayyana cewa gwamnatin Kano ta bayyana matsayinta kan batun waƙar Ado Gwanja, Safara'u da Mr. Popoto. Rahoton ya fara da cewa gwamnatin jihar Kano a yau ta bayyana matakin da ta ɗauka game da maganar waƙar Ware ta Ado Gwanja da waƙoƙin da kuma bidiyon da mawaƙan nan Safara'u da Mr. Popoto ke saki a social media. Shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi'a na jihar Kano, Malam Ismail Na Abba Afakallahu, shi ne ya bayyana a matsayin gwamnatin a wata hira da ya da mujallar Fim a yau. A hirar da Afakallahu ya ce hukumarsa ce ta farko wurin ɗaukar mataki kan Ado Gwanja tun lokacin da wani lauya ya aika musu takardar buƙatar cewa su dakatar da sakin sabuwar waƙarsa mai suna Ware. Afakallahu ya ci gaba da cewa lokacin da lauyoyi suka rubuto ƙorafi, sun rubuto hukumar tace fina-finai, da suka rubuto hukumar tace fina-finai sai muka kirawo Ado Gwanja domin ya zo. A lokacin sai ya ce baya nan, yana kan hanyar zuwa Ghana. To a lokacin na bada umarni a faɗa masa idan ya dawo ya zo, sannan kuma ya dakatar da sakin waƙarsa mai suna Ware, wanda mutane da dama suke ta yin ƙorafi a kanta. Afakallahu ya ci gaba da cewa wannan shine abin da muka tsaya da shi a wannan lokacin, amma mun samu labarin zuwansa Ghana ya saki wannan waƙa. Don haka kuwa wannan matakin da zamu ɗauka kenan dangane da wannan. Dama kuma ita hukuma mataki-mataki ce, daga wannan zamu ɗauki mataki na gaba. Dama kuma muna ɗaukar shirin matakin don ganin an kare kuma mu tsira da mutuncin mutanen jihar mu ta Kano, domin hurumin mu Kano ne kawai. Da yake bayani kan lamarin Safiya Yusuf wato Safara'u da Mubarak Abdulkarim Mr. Popoto. Su Safara'u mun gayyace su amma sun ce ba su nan, amma mun hira da gidan rediyon Freedom Kano, mun kai musu open invitation kuma mun ce su zo. Afakallahu ya ci gaba da cewa akwai waɗannan waƙoƙi da irin waɗannan abubuwan da suke saki na rashin ta'ido ba don wani abu ba. Kuma kamar shugaban nasu Mr. Popoto ya nuna cewa ba a gayyace su ba, amma in an gayyace su za su zo. To kuma mun ba su open invitation tunda faɗa suka yi a gidan rediyo, kuma 'yan gidan rediyon su suka kira mu suka yi mana balancing. Sai mu kuma muka ce ga matsayar mu, muna ƙara ba su goron gayyata. Afakallahu ya ce ba manufar hukumarsa ba ne ta hukunta mutum ba bisa ƙa'ida ba. Afakallahu ya ce ba burin ba ne mu kora ko mu ɗaure ko mu yi wani abu. Burinmu shine mu kawo tsafta da gyara akan wasu abubuwa da ya addabi mutane, musamman waƙe-waƙen da ake yi da sauransu. Afakallahu ya ci gaba da cewa saboda duk wanda ya ga wannan abu yadda yake, babu wanda zai bar waɗannan abubuwa suna tafiya haka. Dole a ce an ɗan yi wasu 'yan gyararraki da sauransu. Wannan shine abin da aka yi. Ya ƙara da cewa wancan kuma wani mataki ne da ita hukumar kula da gidajen rediyo da talabijin ta ɗauka don hukunta shi Ado. Sannan ta ɗaya ɓangaren su waɗancan lauyoyi sun kai ƙarar shi shari'a court ta Ɗanbatta, wanda alƙali ya ba da umarni cewa 'yan sanda su binciki waɗannan abubuwa da sauransu. Rahoton ya ci gaba da cewa da mujallar Fim ta tambayi Afakallahu idan akwai wani mataki da hukumarsa ta ɗauka na ganin cewa duk wanda ya yi waƙa kafin a sake ta sai ya kawo hukumar ta tace, sai ya amsa da cewa ai dama aikin hukumar kenan, amma abin ne ya zama cewa idan kana Abuja za ka iya sakin waƙa, mu kuma hurumin mu iya Kano ne, sai mu kare iya mutanen Kano. Ya yi bayani da cewa ma'ana ba zan bari 'yan downloading su yi downloading ba, ba zan bari 'yan gidajen kallo su haska ba, ba zan bari a sa mana a gidajen bukukuwa ba, sannan kuma in baka yarda da tsarin Kano ba, ba za mu bari kai ma ka zo ka yi performance a Kano ba, domin muna da values na culture da religion ɗinmu. Wannan ita ce doguwar hirar da aka yi da shugaban hukumar tace fina-finai da kuma ɗabi'a ta jihar Kano, wato Ismail Na Abba Afakallahu, akan matsayar da gwamnatin jihar Kano ta yi na matsayar gwamnatin Kano akan waɗannan mawaƙa guda uku, Ado Gwanja, Safara'u da Mr. Popoto. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen mu na tsokaci akan wannan rahoto. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka like ɗin bidiyon nan Mun gode da kasancewa da mu.
Wani lauya ne mai suna Barista Badamasi Suleiman Gandu ya baiwa hukumar Hizba da hukumar tace fina-finai wa'adin kwanaki 3 da su ɗauki mataki kan wata waƙa da lauyan ya zargin cewar ta saba da tarbiyyar Malam Bahaushe. Lauyan, wanda ya miƙa ƙorafi ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ta hannun ofishin sakataren gwamnati, ya ce akwai buƙatar taka wannan waƙa birki.
A mun wayi gari da wata fitina, wata waƙa mai suna wai Cas, kan cewa za ka ga mata a social media suna rawa ta rashin mutunci. To wannan maganar a wannan ba daidai ba ne ba, kuma ya saba da al'adar mu, musamman mu mutanen Kano an san mu da kawaici. So bisa haka muka ga ya kamata mu gaggauta yin korafi wurin hukumomin da suke da haƙƙi akan tace irin wannan abubuwa kafin ya kasance sun fitar.
To sai dai da na tuntuɓi mawaƙi Ado Isa Gwanja, ya ce sai bayan da ya gama shan wahala babu wanda ya taimake sa da aiki za a zo a ce dakatar da waƙa. To jama'a masu sani cewar tuni ya sayar da wannan waƙa.
Akwai mawaka da dama a Kano suna kuma yin waƙoƙinsu kuma suna siyarwa da masu hawa ko masu saka. Bana ɗaya daga cikinsu saboda ni in nayi waƙoƙi na waƙa ta alhaki na ce ni kaɗai. Wannan waƙar da ne kuma na samu wanda ya fi ni damuwa da ita, nake jin zan ce ne ya matsa min har mun yi cinikin ta na siyan masa, kuma ba ɗan garin nan ba ne. Yana da yancin ya saki waƙarsa, ba ni da yancin in sa mai iyaka akan waƙar. Wala Allah in ni ne na yadda, ni ma bai zama lallai na yadda in ce na yi waƙa ta alhalin babu wanda ya kira ni ya ce zo in taimaka maka da aikin sisi, kuma sai lokacin da na gama hozilin dina na sha wahala ta Allah ya kawo mini damar in ci abinci na ko in nemi arziki na, sai kuma a ce mini in dakata.
Ado Isa Gwanja ya ce batun da ake yi na kalmomin da ya amfani da su a waƙar dukkaninsu suna da asali a harshen Hausa.
Al'adar malam Bahaushe akwai cas, akwai asosa. Ba wani Bahaushe da bai san kalmar asosa a ina aka fara jiyo ta ba. Ina aka fara jin kalmar cas da asosa ba. Duk wani wanda ya tsufa, kakanninmu da iyayenmu na da duk sun san kalmar, sun yi amfani da ita a dandalillukan su na rawar na jin daɗin su na ƙauye.
Da yake mai da martani kan batun da wasu ke yi na cewar waƙar za ta lalata tarbiyya, sai ya ce ai batun tarbiyya na farawa ne daga gida.
Amma magana tarbiyya kuma da kai, kowaye ya ce za ka ba shi tarbiyya wa 'ya'yansa ya yaudari kansa, ya ci amanar Ubangiji, saboda amanar 'ya'yansa a hannunsa aka danka ta, tsakaninsa da Ubangijinsa shi zai ba su tarbiyya, in ta lalace shi ya lalata ta.
Kana nufin waƙa kan bata da alaka da wani lalata tarbiyya da ake zargi?
Menene alaƙar ta da lalata tarbiyya bayan charity begins at home? Daga gida take fitowa. Duk wanda tarbiyyarsa ta lalace daga gidansa ta lalace. Duk wanda ya ce za ta lalata tarbiyya bai iya riƙe gidansa ba ne, ba zai iya ba gidansa tarbiyya ba. Addinin Musulunci mai sauƙi ne. An riga an gaya mana komai tun kafin a haife mu, tun kan a san za a haife mu. Wanda zai gyara maka tarbiyya sai kai za ka gyara tarbiyya yayanka. Yau idan muka waɗi muka mutu, kawai sai a kira a ce wancan lauyan tarbiyya yayansa ta lalace, kai a dogon jaya ka masa akan mi.
Tuni dai wannan waƙa ta Cas ta fara ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, musamman ma shafin na TikTok, inda mabiya shafin suke hawa waƙar tare da tiƙar rawa babu ƙaƙƙautawa. Kafin wannan waƙa dai, Ado Gwanja ya saki wata waƙa mai suna War, wadda ita ma ta yi sharafinta a shafin na TikTok.
Kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna tare da shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, wato Malam Ismaila na Abba Afa Kalla, wanda za mu tattauna da shi dangane da wasu al'amura da suka shafi al'ummar jihar Kano, musamman a shafukan nan na TikTok da ake yawan ganin cewar akwai yawan baɗala da ake yadawa kuma ana biyarin da jihar Kano. A daidai wannan lokaci masu kallo da sauraronmu za su so su ji cewar yaya wannan hukuma ta kalli wannan al'amari.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan jiha tamu mai albarka, mutanen jihar Kano, kamar yadda ake faɗa cewa akwai wani ƙalubale da ya shafi wannan al'umma tamu ta wannan wato wani abu da ya fito na minhaji na wato tsarin.